Bismillahirrahmanirrahim. Ina tare da Farfesa Abdullahi Sali Usman Pakistan, shugaban hukumar alhazan Najeriya NAHCON a nan Abuja. Farfesa, tun wancan karon da muka zanta da kai farkon taro da kai da jami'an wannan hukumar, ka ce kana nan kuna ta ƙoƙari na ayyukan nan. Zuwa yanzu ya aikin yake gudana ne?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A aiki har yanzu dai yana farkonsa, domin muna ganawa da ɓangarori, muna sauraron report ɗin kowane ɓangare, mu ji wane shiri suka yi. Problem ɗin da muka fahimci shine dai mafi girma da yake damun wannan al'amari, wannan harka ta alhazai. Muna ƙoƙarin mu ga wace shawara za mu ɗauka cikin shawarar da ake bamu, mu kuma da irin namu tunani ɗin, mu ga yadda za mu shawo kan waɗannan al'amura. Wato abin da na fahimta, abin yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar lokaci gwargwado, yana buƙatar kuma karɓan shawarwari daga inda ya dace, domin ba abu ne da za ka zo lokaci ɗaya ka iya cewa za ka canja komai da komai ba, tun ma kafin ka fahimci wato me ake ciki. To mun yi nisa ƙwarai da gaske wajen fahimtar abin da aka sanya a gaba, kuma muna hango haske da izinin Allah. Amma dai lokaci da za mu ce kaza za a yi bai yi ba, sai mun gama tattara bayanan da muke samu, sai kuma mu zo mu ga abin da za mu iya yin bayani a kansa insha Allah.
Wato dai Farfesa, wannan ya nuna duk insha Allahu mai niyyar zuwa aikin haji na bana ya kwantar da hankalinsa, za a iya samun abubuwa na farin ciki game da aikin.
Wannan ita ce niyyarmu, wannan kuma shine dukkan shirye-shiryen da muke yi domin mu samu wannan nasara ɗin. To kuma muna kyakkyawan zaton wato da irin niyyar da muka zo da ita, da irin wato ainihin shirin da muke yi, muna kyakkyawan zaton Allah da za mu yi nasara da izinin Allah.
A taƙaice, na san tabbas mun yi magana akan Saudiya da kai, cewa kai ba baƙon mutanen Saudiya ba ne. Shin har yanzu kuna ci gaba da magana da su kan wannan aikin?
To dama an yi magana da su, balantana yanzu sun cewa gashi an ɗora mana irin wannan nauyi. Akwai aminanmu manya-manyan mutane wanda suke a cikin irin wannan harka, kuma kamar yadda na gaya maka wancan zama da muka yi, tun 1981 nake mu'amala da hukumar alhazai ta ƙasa da kuma hukumar alhazai na jiha daban-daban. Wannan ya sa ba baƙon harkar ba ne, amma dai duk abin da muka yi ba a matsayi na shugabanci ba ne muke yi. Kuma ko da mun yi shugabancin, kamar misali a jihar Kano, haka ba za ka haɗa shugabancin da kai a jihar Kano da wannan ainihin babban guri ba. Saboda haka kowane guri yana da irin nasa abubuwan da za ka iya zo ka lura da su. To amma dai daga yadda muke samun ainihin wato ci gaba akan abubuwan da muke nema na bayanai, muna kyakkyawan zaton Allah ya so ya yarda ba za mu ci gaba da zama wato a cikin duhu ba. Allah zai muna musu kyakkyawan zato, ko muna kyakkyawan zaton in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu ga wato sun yi farin ciki. Kullum kamar yadda na faɗa wani ta muƙabala da aka yi, da ce mu guri na mafi girma mu zama haƙiƙanin hukumar jin daɗin alhazai. Wato ya zama na abin da za mu yi, mun yi abin da zai sa musu kwanciyar hankali, sun yi aikin ibada cikin nutsuwa, cikin walwala. Wannan shine babban burinmu, kuma akan haka muke ta aiki ba dare ba rana tun da aka yi wannan appointment insha Allah.
A ƙarshe Farfesa, na san kullum kana cikin jama'a ga lamuran wa'azi da sauransu. Shin ya ƙofar ka take ta aikin nan, za ta kasance a buɗe ko kuma wata rana za a riƙa rufewa ne?
Yo ai yanzu baka da wani wa'azin da za ka yi fiye da wannan hidimar. Rukuni ne fa daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar aka ɗora maka nauyin kula da shi. To in kai sa'a ka saita wannan abin da ake yi, ai ba ƙaramin wa'azi ba ne a cikin wannan. Ba wani wa'azin da za ka yi wanda ya fi ka yi ƙoƙarin gyara wannan harkar, ka yi ƙoƙarin inganta ta, ka yi ƙoƙarin wato neman samun nasara daga wajen Ubangiji akan wannan harka. Allah ya taimake ka ka gyara wannan harka, ai duk wani wa'azin da za ka je wani guri ka yi, a fahimta ta bai kasa wannan ba. Wannan bai kasa shi ba insha Allah.
Eh, Prof, kuma na samu addu'o'i daga jama'a.
To wannan kan mun gode wa Allah, dan ni ba abin da zan ce da Allah akan wannan appointment da aka yi mun sai dai godiya, domin Allah ya sani daga ɓangarori daban-daban na fahimtar addini da ke Najeriya, banda addu'o'i, waɗansu a rubuce, waɗansu a waya, waɗansu a cikin makarantu. To kuma muna tsammanin duk waɗannan addu'o'i Allah ba zai watsi da su ya bar mu da dabarar mu ko wayan mu ba. Allah zai iya mana, kuma muna kyakkyawan zato, muna wa Allah kyakkyawan zato insha Allah.
Professor Abdullahi Sale Usman Pakistan, mun gode ƙwarai. Allah ya jagora.
To ni ma na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.